Da ganawa a wani sabon shiri mai suna Wasiƙa daga Zamfara, wanda a kowace rana da ikon Allah za mu ringa karanta wasiƙar da aka aiko daga can jihar Zamfara, wanda ke ayyana aikan Dakta Bello a lokacin yana matsayin gwamna, da kuma yanzu da aka ce jihar ta koma baya ƙarƙashin gwamna Dauda, da fatan da ake Dakta Bello ya dawo a matsayin gwamna a zaɓen da ke tafe. Wasiƙa daga Zamfara a yau dai mun karɓi saƙo ne daga Alhaji Ibrahim Alaska da ke birnin Gusau a jihar Zamfara. Ya ce, ya ku editoci masu girma, na rubuta wannan wasiƙa ne da zuciya mai nauyi kamar dutsen Ɗan Sadau, da harshe mai kaifi kamar takobin jarumai, da alƙalami na mai tawadar gaskiya, domin dai babu shakka shiru a lokacin gazawa kamar amincewa ne da lalacewar gobe a jihar Zamfara. Marubucin wasiƙar ya ƙara da cewa a yau jihar Zamfara ta tsaya tsakanin hanya biyu, hanya ta bege da hanyar ci gaba, haɗi da hanya ta karya alkawari da rugujewar fata baki ɗaya. Domin abin takaici, ƙarƙashin mulkin Dauda, ƙasar zinariya ta koma ƙasar kuka da gunaguni. An shuka buri amma ba a girbi nasara ba. An yi alkawarin haske amma duhu ya mamaye zukata a jihar Zamfara. Kamar yadda magabata suka ce, idan rijiya ta ƙi bada ruwa, ba ruwa ake zargi ba, mai haƙawa ya kamata a tambaya. A yau jihar Zamfara hanyoyi sun cika da kuka da ramuka, matasa sun nutse a cikin rashin aikin yi, asibitoci suna ba da labarin sakaci, manoma suna fama da talauci. Zamfara ta zama kamar jirgi ba tare da kyaftin ba, yana yawo a cikin guguwar rashin tabbas a jihar Zamfara. Sai dai a cikin wannan dogon daren kunci da ake fama, akwai tauraro guda da har yanzu yana kyalli a kwakwalenmu, wato Dakta Bello Matawalle Maradun. Kasancewar Dakta Bello mutum ne da zuciyarsa zinare ce, shugaba ne da sawunsa ke haifar da furannin ci gaba, jagoran da hannunsa ke gina gada ta fata da hasumiyar amana, wanda a zamanin da yake gwamna Zamfara ba ta yin rarrafe, ta tashi sama, maganarsa ta koma aiki, alkawarinsa ya zama aiki, burinsa ya zama gaskiya. A zamanin Dakta Bello yana gwamna, hanyoyi sun shimfiɗa a jihar Zamfara kamar zobe na alheri, makarantu sun tashi da hasken ilimi, asibitoci sun dawo da numfashi ga marasa lafiya, matasa sun samu tsani na kaucewa talaucin rayuwa zuwa nasara a jihar Zamfara. Ya yi mulki da tausayi, gaskiya da tsoron Allah tare da tausayin na ƙasa. Bishiyar da ke bada inuwa ba a yanke ta, amma a jihar Zamfara mun yi tsotsayin takaba, auren mai jinya mun sare ta, mun kawo abin da yake damun mu. Domin Dakta Bello ya ba Zamfara inuwa ta gaskiya, ya kare ta da sadaukarwa, ya ƙarfafa ta da hidima da ɗawainiya. Mai aiki ne da mutane ba dare ba rana, ba mai sayar da mafarki ga al'umma ba. Mai gina makoma ne, tarihinsa ba a rubuta da takarda ba, an rubuta shi a hanyoyi, makarantu, kasuwanni da zukatan al'umma jihar Zamfara. Saboda haka yau al'ummar Zamfara na buƙatar farfadowa a wannan hali da ake fama, ba surutu ake buƙata ba, ana buƙatar jagora mai sanin tafarkin shugabanci. Kuma daga tarihi, gogewa da hujja, suna guda ɗaya ake faɗi, shine sunan Dakta Bello Matawalle ya daure ya dawo. Domin babu shakka shi kaɗai san taswirar hanyar jihar Zamfara, shi ke da maganin raunin da yake fama ga al'ummar jihar Zamfara, shi kaɗai ke da shirin mayar da ƙura ta koma lu'u-lu'u. Kamar yadda aka ce, dutse ɗaya baya gina gida, amma Dakta Bello Matawalle Maradun ya san yadda ake tara duwatsu a gina fada ci gaba a jihar Zamfara. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, mu tuna jiya domin mu ceci gobe, mu zaɓi ƙwarewa, mu dawo da Dakta Bello, mu addu'a, mu roƙi Allah ya kawo Dakta Bello Matawalle a matsayin gwamna na gaba. A ƙarshe marubucin wasiƙar ya ƙara da cewa Zamfara ta cancanci mafi alheri, Zamfara na neman shugabanci na gaskiya, Zamfara na kukan neman jagoran ƙwarai Dakta Bello ya dawo. Kasancewar Dakta Bello shine gada zuwa makoma al'ummar jihar Zamfara haske mai ɗorewa. Naku cikin fata da gaskiya, ni ne Ibrahim Alaska daga nan Gusau a jihar Zamfara. To da haka shirin Wasiƙa daga jihar Zamfara na wannan rana zai ɗiga aya, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Kai ma idan kana buƙatar turo da taka wasiƙar, lambar 07036603884. Amma duk Allah mai sauraro a kauce ɗungushen kira, wato flashing, domin dai flashing na ɗaya daga cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya.